Yanzu akwai mazan da gaba ɗaya rashin sanin ya kamata, duk sirrin gidansu iya nan a Facebook ɗinsu ko a Twitter ko a Instagram. Shi da iyalinsa a mota sai ya ɗauki hotonsa da nata ya saka. Shi da ita suna cin abinci sai an saka. Tana kicin sai sun yi bidiyo sun saka. Suna tafiya aikin haji sai sun saka. Suna tafiya London holiday sai sun saka. Iyalinsa wanda ma bai taba ganinta ba a duniya, a Najeriya sama da mutum miliyan 100 sun santa. Saboda mai? Saboda hotonta. Ka gane, na farko fa akwai ainul haq. Akwai wanda in ya kalli iyalinka da ida kai a hoto, ko suka burge shi, ko suka bashi sha'awa, ko suna da kyau, ya musu wani irin kallo, dalilin wannan sai su kamu da cuta. Ai ainul haq gaskiya ne. Kawai gani wani zai, wallahi daga nan sai ka ga cuta ta kama ta, arsa me ke damunta, a yi magani har a gaji, saboda ka watsa sirrin iyalanka, duniya ta gani, mai ainul haq ya gani, daga nan sai al'amari ya lalace. Na biyu, ka san a cikin mutane akwai mabarnata, akwai fasikai. Sanya iyalanka da kake yayyawa, me iya yiwa halittar su na da kyau, kana tallata su a duniya, kana gayyatan fasikai zuwa gare su ne. Na uku, hassada da mugunta ta yi yawa. Hassada da mugunta ta yi yawa. Waɗannan akwai mahassada, akwai masu mugunta. Yawan sanin hotunan iyalinka ba alkhairi ba ne. Mu gane fa, social life da iyalinka ba komai ne na public ba. Mu zama masu sanin ya kamata mana, mu zama masu mutunci da sanin ya kamata. Kar mu riƙa bin koyi da jama'ar da muna ta yi, su ba su ma san muna yi ba, muna yi a bawo a banza. Allah ya yi fushi da bukukuwan fiyayyen halitta, a je filin kiyama ya kori mutane akan.